Domin a yi addu'a domin jihar Zamfara samu zaman lafiya. Yanzu babu abin da jihar Zamfara ke so in ba addu'a ba ta zaman lafiya. Babu abin da Zamfara ke so. Abin da muke so Zamfara, Allah shi kawo zaman lafiya. Ita kanta gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara tashi tsaye akan harkar samun matsalar tsaro, more especially a Chacha Local Government. Haka zalika gwamnatin jihar Zamfara ta duba irin alƙawarin da ta yi na harkar matsalar tsaro. Mutanen karkara mutane ne irin mu, a dibi halin da suka ciki. Mutanen karkara suna cikin halin kakanika, mun sani. Ka san ita gaskiya ɗaci gare ta. Mun sani, sun sani, an yi da mu baya, an yi da mu tsakiya, kuma gobe da mu za a yi. Amma dai yanzu abin da muke da buƙata dai, a yi ta addu'a, gwamnati ta yi tsaye a kan alƙawarin ta ɗauka na zaman lafiya. Duk abin za ka yi matalaka yanzu in babu zaman lafiya, to al'amura da kasuwanci da komi ya taɓarɓare a jihar Zamfara. Wannan shine abin da nake ba da shawara, a ci gaba da addu'a kuma a yi ma gwamnati addu'a domin hankalinta ya dawo akan cewa ta tunkari matsalar tsaro gadan-gadan, ta ajiye komi. Rai wanga, mun san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, mun san abin da Alƙur'ani ya faɗi akan ran musulmi mummuni. To don haka duk abin za a yi, to a kare ran musulmi mummuni, a kare dukiyoyin al'umma, shi a first ga kowace irin gwamnati abin da ake da buƙata. Wannan muna ba da shawara akan wannan. Ina magana ne a matsayina na ɗan Zamfara, kuma ɗan Gusau, kuma wanda aka haifa a Gusau, kakannina, uwayena da kowa suna Gusau, family na suna Gusau. Don haka babu abin da muke so mu 'yan Zamfara, duk wani ire-ire na ra'ayin shi a samu zaman lafiya. Wannan shi ne. Na gode sosai.
Allah kawo mana zaman lafiya.